إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Yau 7 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na shidda. Tayyib. Na samu istidraki, wato riskarwa, gyara kenan, akan yau 6 ga watan Zulqa'ada. A hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda hakan yayi daidai da 24 ga watan Afrilu shekara ta 2026 miladiya. Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da ke farfajiyan gidan man El Abdallah. Ina ji shine sunan gidan man ko? El Abdallah Petroleum kenan ko? To, abu na farko kafin in ce komai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gidan mai, Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka. Wannan gidan mai, Allah Ubangiji ya sada shi da alkhairi. Wannan gidan mai, Allah Ubangiji ya ƙara masa buɗi. Wannan gidan mai, muna roƙon Allah ya sanya masa tsari da kariyarsa, gaba da baya, damansa da hagu, samansa da ƙasansa. Duk abin da ake so na alkhairi, na ci gaba, na tagomashi, na gwarangwabashi, Allah ya saukar da shi a wannan gidan mai. Duk abin da ake ki na ji ko gani ko mummunan labari, kada Allah ya matso da shi kusa da gidan man nan, ballantana ya auku. Allah ya kare wannan gidan man daga dukkan sharri da fitina. Mai gidan man, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya da arziki da kwanciyar hankali. Abokan aikinsa a wannan gidan mai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu buɗi da ɗaukaka da arziki da kwanciyar hankali, ya ba su halaliya. Sannan kuma wayanda suke maƙwabtaka da wannan gidan mai, Allah Ubangiji ya sada su da alkhairin da ke tattare da wannan gidan man. Allah Ubangiji ya nisanta su daga dukkan wani sharri da fitina. A taƙaice, a gurguje, an yi min magana akan cewa akwai ɗan uwa da Allah Ubangiji ya albarkace shi da ƙaruwa na aure. Saboda haka ana buƙatan a gudanar da ƙwarya-ƙwaryar muhadara, don wannan ƙwarya-ƙwarya ce, saboda notice ɗin gayyatar mu akan muhadaran ya zo min gaskiya a ƙurarren lokaci, don ina ji bai wuce kwana 2 ba gaskiya da na samu sanarwa akan cewa zan yi karatu akan abin da ya shafi aure a wannan masallaci. So da haka kun ga muhadara ce, amma 'yar ƙwarya-ƙwarya ce, saboda shiri da kuma binciken da ake mata gaskiya ba da yawa ba ne. Amma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da za mu faɗa. Almuhimmu dai saƙo ya isa, sannan kuma a cire saƙon daga duniyan karatu zuwa ga duniyan aiki. To Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗa kuma mu karanta. Allah kuma ya amfanar da mu. Sannan kuma wayanda suka shirya wannan muhadara, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya nuna musu kyakkyawan sakamakon gudanar da tsari na aikin addinin Allah irin wannan a mizanin ayyukan su na alkhairi na alkiyama. Sannan auren da za a yi, a wanda muhadaran ne yake so ya gudana a ƙarƙashinsa, muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. Allah ya sa an kulla alkhairi. Allah ya sa masu amfanin juna ne, abokan arzikin juna ne, sannan kuma abokan zamantakewa don ƙarfafa juna akan bautan Allah ne. Sannan Allah ya sa waɗanda za su rayu a nan duniya tare ne kuma su tashi a aljanna tare. Mu ma Allah ya sa haka za mu tashi a aljanna tare da iyalanmu gabaki ɗaya. To ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin karatu. An ce zan yi magana akan abin da ya shafi haƙoƙan ma'aurata, amma gefe ɗaya aka ce yi magana akan sa, ban da ɗaya gefen. Haƙoƙan Ma'aurata, wato haƙƙin mata akan mijinta. An gane? Na gano, na risko kunci, na hango hikimar da yasa waɗanda suka tsara abin suka ce a takaita akan haƙƙoƙan mace akan mijinta, saboda la'akari da waɗanda za a yi karatun domin su. Za a yi karatu ne wanda ya shafi wato maza. An gane, waɗanda za su halarci karatun za su shaida karatun maza ne. To bari a takaita darasin kawai akan abin da ya shafe su. Ina fata mun gane wannan. To wannan zai ba mu daman la'alla mu dan faɗaɗa karatu kuma mu samu lokaci mai ɗan yalwa don bayani akan abin da ya shafi wannan matsala, wato huququz zauja ala zawjiha, haƙoƙin mata akan mijinta. Na farko kenan. To kafin mu shiga bayani kai tsaye akan abin da ya shafi haƙoƙin mata akan mijinta, ya kamata mu ɗan yi tsokaci ko da a gurguje ne, a cure, a dunkule, dangane da abin da ya shafi shi auren kansa, ko da a taƙaice ne, da kuma wasu tagomashi, an gane, wanda duk mutumin da ya aure yake samu. Yana da kyau mu ɗan yi bayani akan tagomashi da kuma fa'idojin da auren yake tattare da su. Ba kawai kai tsaye sai mu shiga bayani akan cewa matanka tana da haƙƙi akan ka kaza kaza, haƙƙin matanka ne akan ka. A'a, shi kansa auren yana da muhimmanci mu ɗan yi tsokaci dangane da abin da ya shafi wasu fa'idoji da tagomashi da gwarangwabashi da duk mutumin da yi sai yake samu, saboda sanin fa'idan shi zai zabarar akan mai ba da haƙoƙan. Mun gane wannan ko? Yawwa, gane fa'idojin shi ke sa mutum ya riƙe abin da ya riƙa ko abin da ya samu da mahimmanci. Allah ta'ala ya taimake mu. To shi aure a taƙaice, yan uwa, sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala riɓi biyu. Sunna ce ta Allah kauniya ƙadariya, sunna ce ta Allah kuma diniya shar'iyya. Idan aka ce sunna ta Allah kauniya ƙadariya, shine wani abin da Allah ta'ala ya tsara wani bai isa ya tsaye da shi ba. Shine ma'anan sunna kauniya, sunnatullah kauniya ƙadariya. Allah da kansa ya kira aure da cewa aya ce tashi kauniya ƙadariya. Haka Allah ta'ala ya tsara duniya tun fil azal, tun daga farkonta. Sannan kuma haka duniyan za ta ci gaba da gudana har ta ƙare akan wannan sunna ta Allah ta kauniya ƙadariya. Sai an haɗu tsakanin mace da namiji ake iya samun mai haihuwa. Sai an haɗu tsakanin mace da namiji ake iya samun wasu buƙatu na rayuwa. Dole ne haka Allah ta'ala ya tsara. Shi yasa Allah ta'ala yake ba mu labari dangane da aure na farko da aka yi a duniya a cikin aya ta farko cikin suratul Nisa. Allah ta'ala yake cewa: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sai ce wa khalaqa minha zawjaha. Yace ya ku masu imani, ku kiyaye Allah, ma'ana ku kiyaye dokokin Allah ta fuskan me yi na yi bari na bari. Saboda in aka ce kalman taqawa, abin da take kunsa ma'ananta, in ji malaman tafsir suka ce imtithal awamirillah wajtinabu nawahihi, shine zakkewa umarnin da Allah ya ba da da nisantan abin da Allah ta'ala ya tsawatar akai, shine ma'anan taqawa. Allah ta'ala sai ke cewa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, ku kiyayi Ubangijinku wanda shi ya halicce ku, ya kage ku, kuma ya tsara muku zamantakewar rayuwar duniya. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wane ne wannan ran guda ɗaya na asali, na farko, na tushe? Shine babanmu Annabi Adam, shine min nafsin wahida, shine Abul bashar, awwalun nafsin makhluq min indillah, ran da Allah ta'ala ya fara kagawa, wanda Allah ta'ala ya fara halitta daga cikin jinsin dan adam. Duk wani dan adam daga wannan ran na farko, Annabi Adam, Allah ta'ala ya kago shi, Allah ta'ala ya tsatso shi, Allah ta'ala ya fitar da shi. To amma bayan Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, haka nan ya ƙyale shi ya ci gaba da rayuwa? Sai ce wa khalaqa minha, sai ce zawjaha, sannan sai ya halicci matan wannan ran na farko daga jikin wannan ran. Yan uwa, mun gane wannan? To wannan shine asali na aure ai. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, sannan kuma ya halitta daga jikin wannan ran, an gane, matarsa, zauj. Saboda muna magana ne akan menene? Azzawaju, aure, auratayya. Yan uwa, mun gane wannan? Sannan Allah ta'ala sai nuna mana cewa kun ga wannan kenan asali shine wannan, shi ake ce masa sunnatullahi kauniya qadariyya. Haka Allah ta'ala ya tsara Tsari ne na Allah wanda ba wanda ya isa ya hana, kuma ba wanda ya isa ya dakatar da shi, ba wanda ya isa ya daƙile. Sannan Allah ta'ala sai ya ƙara nuna mana a wani wuri, yake cewa a cikin suratul Rum, sai ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Ku kanku, ya ce na daga cikin ayoyin Allah da ya halitta ya ƙaga daga me? Jikkunan ku matakunku. Allah ya halitto matanku daga me? Daga jikkunanku. Yana magana akan halittan asali kenan. Wa kenan? Babanmu Annabi Adam. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Sannan Allah ta'ala sai nuna mana wannan ita ce sunnansa da ya tsara kuma yake so ta ci gaba da gudana a bayan ƙasa. Sai yake cewa: "Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan," sai ce "wa dhurriyya." Yace haƙiƙa mun turo da manzanni gabaninka, yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce "waja'alna lahum azwaja." Amma duk wani manzo da annabi da jakada da muka turo, sai da muka sanya masa mai abokiyar zamantakewa, azwaja, sai da muka sanya masa mata abokiyar zama. To kun ga wannan ya zama mai wani sunna ce ta Allah subhanahu wataala, kauniya kadariya, wanda abu ne da Allah ya tsara, ba wanda ya isa ya tsayar da shi. Sannan kuma Allah sai ya maishe da al'amarin aure a matsayin sunna ce ta diniya shar'iyya, ta hanyar mene? Tsara wani hukunci na musamman a cikin tsarin addinin Musulunci wanda ya shafi aure, wanda ya kewaye aure, wanda ya shafi aure, auratayya. Allah ta'ala sai yake cewa: "Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama," sai ce "fankihu ma taba lakum, fankihu ma taba lakum." Allah ta'ala ke cewa idan kuka ji tsoron ba za ku yin adalci a cikin rayuwar zamantakewan ku da marayu ba, Allah sai ce "fankihu ma taba lakum," ku auri abin da rawukan ku ya muku daɗi, abin da rawukan ku yake so. Kun ga Allah sai ba da umarni akan mene? Yin aure. To da wannan kenan malamai suke cewa shi al'amarin aure sunna ne na Allah kauniya kadariya, kuma sunna ne na Allah diniya shar'iyya. Abu ne da Allah ta'ala ya tsara shi ya gudana, kuma abu ne da Allah ta'ala ya tsara shi wanda yake so ya yarda da shi a cikin tsarin addininsa, a cikin tsarin shari'ansa. Yan uwa, mun gane wannan ko? Tayyib. Malamai suke cewa wannan al'amari na aure yana da girma a wurin Allah subhanahu wataala. Al'amarin aure ba al'amari ne wanda Allah ta'ala ya bashi muhimmanci sosai. Allah ta'ala yana wa aure wani girmamawa da darajantawa. Muna iya fahimtar wannan a cikin faɗin Allah cikin suratul Ahzab, inda yake ba mu labarin auren manzon Allah sun da ɗaya daga cikin matansa. Allah ta'ala yake cewa: "Falamma qada Zaidu minha wataran," sai ce "zawwajnakaha." Lokacin da Zaidu ya rabu da matansa, sai mu muka aura maka ita. Yanzu me kuke fahimta? Zawwajnakaha, mu muka aura maka ita matar taka. Wa kenan? Zainab, daga cikin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu me muke fahimta cikin wannan? Yana nuna mana makanata zawaj fi shar, yana nuna mana matsayi da girman darajan aure a shari'a, ta yanda Allah da kansa na jibintan lamarin ɗaurawa. Shi yasa ya tabbata a cikin as-sunan na Imam Abi Dawud, matar manzon Allah ita Zainab, duk lokacin da wata mata ta yi alfahari da matsayinta a wurin manzon Allah, ko kusancinta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko darajanta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita wannan abun take alfahari da shi. Sai ta ce: "Zawwaja kunna ahlukunna," ku iyayenku suka aura ku ga annabi. Sai ta ce: "Wa amma ana fa zawwajani Allah min fawqi sab'a samawatin," daga saman bakwai Allah ya daura min aure da annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu me wannan ke nuna maka? Makana wa mansabat zawaj fi shar. Yana nuna maka wani irin matsayi da girman darajar aure ne a shari'ance. Dan duk abin da zaka ga Allah ta'ala ya danganta wa kansa jibintansa, to al'amarin yana da girma ne a wurin Allah subhanahu wataala. To saboda girman al'amarin aure, sai zama Allah da kansa na jibinta daura shi, kamar da ya daura auren manzon Allah da matansa Zainab. Yan uwa, mun gane wannan? Malamai suka ce ba ma a nan duniya ba, darajan aure fa darajan shi ya kai, girman aure girmansa ya kai a wurin Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya auri mace a aljanna, to Allah da kansa ya daura auren. Kadhalika wa zawwajnahum bi hurin ain. Allah ce mu za mu daura muku aure da hurul aini.
Mu muke ɗaura muku aure. Allah ce da kanshi zai ɗaura matarka a aljanna, Allah zai ɗaura muku auren. Wannan yana nuna mana girman lamarin me kenan? Aure. ‘Yan uwa musulmi, al'amarin aure yana da daraja gaya a wurin Allah subhanahu wataala. Allah bai ɗauke shi da wasa ba. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ɗauki al'amarin aure da wasa ba. Manzon Allah sallallahu yana girmama aure, kuma ya karantar da mu akan mu girmama aure. Manzon Allah sallallahu, wata rana wasu mutane uku suka zo gidansa, sai suke tambaya akan yaya manzon Allah yake mu'amalolinsa, yaya yake ibadarsa. Sai aka ba su labari, iyalan manzon Allah suka ba su labari, aka ce yana sallar dare, yana azumi, yana kuma kusantar iyali. Buɗan bakin wayannan mutane ukun nan, sai ɗaya ya ce, kai, ai shi manzo Allah na azumi kuma ya ci abinci, ai shi daga yau kullun azumi ne. Dan ya ce manzo Allah na sallan dare kuma ya bacci, sai ya ce a ai shi ya ma daina bacci cikin dare. Manzo Allah yakan kusanci iyalinsa ya raye sunna na auratayya, sai ce a shi ai ba maganan aure. Kowannen su sai zaɓo wa kansa aiki sabanin aikin manzo Allah, ya kaga wa kansa sunna sabanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzo Allah ya dawo, sai aka bashi labari abubuwan da mutane ukun nan suka ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ran shi ya ɓaci, sai ya ce aje a kira su. Ba su yi nisa ba aka je aka kira su. Manzo Allah sai ke cewa, antum ladina qultum kaza wa kaza, ku ne wa'inda na samu labarin kun ce kaza da kaza dangane da aiki da irin mu'amala ta? Suka ce na'am ya rasulullah. Suka ce wa anta rasulullah, ai kai annabin Allah ne, ina mu ina kai? Idan aka ce kai kana sallah kai bacci, ai mu bacci bai gammu ba. Idan aka ce kai kana azumin nafilfili kuma ka sha ruwa, ai mu shan ruwa bai gammu ba, cin abincin rana bai gammu ba. Idan aka ce kai manzo Allah sallam kakan biya mu iyalanka bukatunsu da sauransu, ai mu biya mu iyalai bukatu bai gammu ba, sai dai mu ta ibada. Sai manzo Allah sai ke cewa, amma ana fa akhshakum lillahi wa atqakum. Kun ganni, wallahi na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa. Yace sai ya ce musu, amma ni tsari na da Allah ta'ala ya daura na akai, ina sallan dare kuma ina bacci da daddare, kuma ina zakewa iyalaina don biyan bukatunsu, ina azumi wasu yinin sannan kuma in sha ruwa a wasu yinin. Sai ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyamaci sunnata to bai tare da ni. Me sunnansa a nan? Na daga ciki akwai me? Aure. Sai ce faman raghiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunna ce ta aure, ce falaysa minni. Shi yasa aure yana daga cikin as-sunanul fitra, sunna ce ta fitra. Ma'ana fitra, Allah ta'ala ya halicci dan adam akan yayi aure kuma ya so aure, kuma ya halicci dan adam a matsayinsa, duk wani namiji ko mace bai iya rayuwa shi kadai sai da abokin mai rayuwarsa, sai da abokin zamantakewa. So da haka duk mutumin da ka same shi namiji ne amma kuma yana son aure, yana sha'awar aure, to wannan fitrarsa salimiya ce, nature da Allah ya halicce shi akai lafiyan ta kalau. Amma idan kaga mutum ana masa maganan aure yana kai, ni da Allah auren nan a raba da shi, ni da Allah a ƙyale mu da Allah, mu maganan aure ba shi ke, baya so kuma yana kyaman auren, to fitrarsa ba salimiya bace, nature sa, an gane, is not okay, is not accurate, akwai matsala. In wa mun gane wannan, dan fitran da Allah ta'ala ya halicci dan adam akai shine ya so mene? Ya so aure. Ina fata fahimta, ya so auratayya, ya so ya samu abokiyan zamantakewa. Haka ma ita matar ba ta iya zama ita kadai, dole sai da abokin zamantakewa ta hanyar mene? Aure. Dole ne namiji ya so aure, dole ne mace ta so mene? Aure. Shi yasa Allah ta'ala ke gaya mana a farkon Ali Imran, ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa. Mafhumul mukhalafa wa hubbu shahawati minar rijal suma. An gane, Allah ne ya ƙawata wa maza son mata. Allah da kansa yake, Allah ne ya ƙawata da kansa, ya ƙawata a zukata. To kaga wannan wani abu ne wanda yake me qada'ullahi ne kauniya qadariya, kai baka saka sabule shi ba, ba sai kai baka saka ci tsige shi ba, baka saka cire shi ba, dole ne ka yi wannan rayuwar, saboda qada'ullahi ne kauni qadari, haka Allah ta'ala ya tsara. Ranka dole ne ya so mace, zuciyarka dole ne ya kamu da san mene? Mace. Zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i, an ƙawata wa ɗa namiji ko ‘ya'ya maza Hubbu shahawat, so na mene? Na biyan buƙata a tattare da wa? Mata. To Allah ya baka wannan labarin, kai tunanin zaka waske zai yiwu? To amma a nan shine wata matan ake so, ko wata mace ne? Allah ya buɗe ƙofar ne? Allah ya bar abin sake ne ba kaidi? Ko wata mace mutum ya gani kawai sai ce, a ina son ta. Da ya gwance ce, a ina son ta, wancan ma ina son ta. A abin akwai me? Akwai kaidi, akwai birki. Wace mace ake so ka so? Ita ce matakka ta sunna. Shi yasa manzo Allah ke cewa hubbiba ilayya min dunyakum, sai ce at-tibi wan nisa. Har manzo Allah sai da ya nuna cewa wannan fitran da Allah ya halicce shi akai ya fa miƙa wuya akan ta, kuma akan ta zai rayu. Yace an sa mun son wani abu, an gane, a cikin al'amuran duniyanku. Allah ya sa mun son abu biyu a cikin al'amuran duniyanku. Sai ce ina son turare, manzo Allah yana son turare. Shi yasa manzon Allah da'iman wa daumatan fi madha? Fi at-tib wal itr. Ko da yaushe manzon Allah yana cikin kanshi ne, haka rayuwar manzon Allah. Shi yasa ran da manzon Allah ya rasu, da Sayyidina Abubakar ya zo kansa, ya buɗe fuskansa ya kalle shi, sai ya sumbance sa, sai ce tibta hayyan wa mayyatan ya Rasulullah. Ya ce manzon Allah kenan, ce kanshin nan dai kana raye kana kanshi, ka rasu ma kana kanshi. Shi yasa manzon Allah sallam yana son kanshi. So idan ka samu mutum yana son kanshi, an gane, to ya dace da wani abin da manzon Allah sallam yake akai, ya kuma dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan har mutum aka same shi yana ƙoƙari ya riƙa siyan turare yana shafawa saboda soyayyansa da kanshi da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sanda ya shafa turaren ana bashi lada. Ba haka kawai za a ƙyale shi ba. Duk sanda ka fesa turare za a baka lada in ka sa shi bi husnul qasd, da kyakkyawan niyya, saboda annabi yana son turare, ni ma ina so. Annabi yana shafa turare, ni ma ina so. Annabi yana son kanshi, ni ma ina so. Annabi na yawan kasancewa cikin kanshi, ni ma zan kasance cikin kanshi. Duk sanda ka sa turare sai Allah ya baka lada. Ba ɗaya kake da wanda kawai yake sa shi ba saboda fashion ko ya burge wata ko ya burge wata. A kai da kake sawa don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana baka lada. Khilafu gairak, sabanin waninka. Yan uwa, mun gane wannan? Sai manzon Allah ke cewa wan nisa, kuma an sa mun son mata. Wasu matan? Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata fahimta. Kun ga wannan fassaran daga manzon Allah, wannan maganar manzon Allah tana fassara mana fadar Allah, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Manzon Allah yake cewa mata na. Saboda in kana da mata ɗaya ka so ta, ka dace da sunna, ka yi daidai, ka so matanka. Shi yasa na daga cikin sirrin auren ma, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ce na daga cikin sirri da tubali da kuma tagomashi da gwarangwabashin aure shine mene? Soyayya. Ana son a yi soyayya. Allah ce ya sanya soyayya da ƙauna a tsakanin mace da miji a cikin aure. ‘Yan uwa, mun gane wannan ko? Allah ta'ala ya taimake mu. To don haka manzon Allah cewa ya nuna mana matsayin aure a aiwace, kuma ya nuna mana matsayin aure a cikin me? Maganganunsa. So daga ‘yan uwa musulmi, mu ma mu ɗauki auren nan a matsayin wani abu ne mai daraja a wurin Allah da manzansa. Kuma Allah da manzansa suna son al'amarin aure, kuma suna jibintan al'amarin mene? Aure. Mun gane wannan ko? Kuma wannan aure na daga cikin tagomashinsa, yana daga cikin bayan Allah na jibintan ɗaura shi, Allah na jibintan mutumin da ya yi niyan auren ma. An gane niyya wannan, idan kai za ka yi aure sai ka ga Allah ta'ala na jibintan al'amuranka, sai ka sha mamaki. Za ka sha mamaki niyyan aure idan ka sa shi a ranka za ka yi kyakkyawan niyya, to za ka ga yadda Allah ta'ala zai yassare maka al'amura. Ina fatan fahimta. Allah ta'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara, Allah sai ce yughnihimullahu min fadli. Allah na jibintan al'amuran masu mene? Masu niyyan aure ko masu son su yi aure. Bayan an yi auren ma duka Allah ta'ala na ci gaba da jibinta. Dan idan mutum yana da niyyan aure bai da wadata, zaka sha mamakin ta inda Allah ta'ala zai ta buɗe masa ƙofofi. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake cewa na daga cikin mutanen da Allah ta'ala yake gaugawan kawo musu ɗauki da taimako cikin al'amura mutumin da ya niyyan aure. An gane? Sai kaga Allah ta'ala ya buɗa masa al'amura. Ya yi niyya bai da ko sisi, amma kafin lokaci sai ka sha mamaki abin da zai tara ko ya ajiye wanda ya shafi al'amarin auren.
Ba mamaki ma daga nan shikenan an miƙe kenan. Albarkacin mene? Aure. So da haka, ‘yan uwa musulmi, aure babban lamari ne a musulunci. Sannan kuma shi wannan aure, idan mutum ya yi sa, akwai tagomashi, akwai fa'idoji da dama. Ba wai kawai don ka yi shi kana yin sa ba ne a matsayin fashion. Da dama matasa sukan yi aure ko 'yan mata sukan yi aure ba tare da sun san abubuwan da suke samu na fa'idoji ba. To dan uwa, ya kamata ka sani, abu na farko shine, daga cikin tagomashin da kake samu idan ka yi aure, na farko shine imtisal amrillah, ka zakewa umarnin Allah ne. Saboda waye ce ka yi aure? Zakewa umarnin Allah ne. Allah ne ya ce mene? Allah ne ya ce wa ankihul ayama. Allah ne ya ce fankihu ma taba lakum. Ku auri abin da mai zukatanku ya muku daɗi ko abin da hankulanku ya kwanta da shi, kuka samu nutsuwa da shi, ku aura. Yan uwa, mun gane wannan ko? Wannan kenan. To a cikin aure akwai zakewa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To duk mutumin da ya zakewa umarnin Allah yana samun mai lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu daga cikin fa'idan aure, ittiba'i sunnati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya aure, to yayi riko da sunnar Manzon Allah ne sallallahu. Shi yasa za ku ji ana cewa aure sunnan wa? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan manzon Allah yana cewa annika sunnati, aure da kuke gani sunnata ce, sunnar Manzon Allah ne. Sannan ba ma manzon Allah kaɗai ba, sunanil anbiya, sunnan annabawa ne gabaki ɗaya. Babu wani annabin da Allah ya turo face mene? Face Allah ta'ala ya sanya masa mata, sai da Allah ya bashi mata abokiyar zamantakewa a nan duniya. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun turo jakadu, manzanni kenan gabaninka, kuma kowanne sai da muka bashi mata. Kun ga sunnar annabi ne, kuma sunnar sannan mene? Sauran me? Ilahirin annabawa gabaki ɗaya. So da haka idan kai aure, kai riko da sunnar Manzon Allah da sauran annabawa gabaki ɗaya. Mun gane wannan ko? Sannan abu na uku shine, idan mutum ya aure, ya dace da abin da Allah ta'ala yake so, ya dace da abin da manzon Allah yake so. Mun gane wannan ko? Na'am, saboda aure yana daga cikin ma yuhibbu Allah wa yarda min al-af'al. Yana daga cikin abin da Allah ta'ala yake so na ayyukan gabbai. Yana daga cikin abin da manzon Allah yake so na ayyukan gabbai. So da haka idan ka so aure, kai aure, ka dace da abin da Allah ta'ala yake so ya yarda da shi, to sakamakon haka zaka samu soyayyarwa. Zaka samu soyayyar Allah kai ma tare da kai. Allah zai so ka. Ina fata fahimta. Suwa Allah ta'ala yake so? Waɗanda suke zakewa umarninsa, waɗanda suke aiki da umarninsa, waɗanda suke yin abin da yake so ya yarda da shi. To aure na daga cikin abubuwan ababen da Allah ta'ala yake so kuma ya yarda da su a duniya. To in kai aure, Allah zai so ka. Kuma in Allah ya so ka, zai jibinci al'amarinka. An gane wannan? Fa'ida ta uku kenan. Fa'ida ta huɗu, duk mutumin da ya aure yakan karya lagga na sha'awan jikinsa. Kowane namiji lafiyayye, Allah ta'ala ya halicce shi ne wani sha'awa ta musamman, musamman a zangon ƙuruciya. Za ga wayannan sha'awan sukan fusge shi. An gane? Sha'awan nan na fusgen shi. Takan sanya shi wasu abubuwa wayanda suna iya kai shi zuwa ga mai sabon Allah. To abin da zai taka mai birki shine aure. Shi yasa manzon Allah da ya tashi ba da umarni akan ayi aure, bai umarci dattawa ba, bai umarci tsofaffi ba, sai umarci wa? Matasa. Sai ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkumul ba'a, sai ce falyatazawwaj. Yace ya ku taron matasa, duk wanda ya samu dama, wanda yake da ikon aure. Malamai suka ce abin da ake nufi da ba'a shine mu'nataz zawaj wa quwwatul jima', shine wanda yake da dukiyan auren kuma yake da lafiyan saduwa, yake da lafiya da zai gamsar da iyalinsa. Wayannan su ne abin da ake nufi da ba'a a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So manzon Allah ce wanda ya mallaki wannan, kana da kuɗi a aljihu, sannan kuma kana da lafiya, kana da ƙarfin sha'awa, za ka yi biya wa matarka buƙata, ya ce ka je ka yi aure. Haka annabi ce, je ka yi aure, kakka yi wani tsayawa, wani jinkiri, wani lissafi. Yawa, ba wani maganan tsaya lissafi, a yi aure.
Kada ka ce a raba da aure kuma ka je ka
Na'am.
Mutum sai ya ce shi a aure kaza kaza kaza, kuma yin yana mun gaban mutane.
Na'am, shine. Yan uwa, mun gane wannan ko? Saboda haka manzo Allah sallam ya umarci matasa, ya ce duk mutumin da ya mallaki abu biyu, Shine dama yana da dukiyan aure, sannan kuma yana da lafiya na gamsar da iyalinsa, to yi aure. Fal yatazawwaj. Wannan lamun din ana ce masa lamul amr, umarni annabi ya ba da. Fal yatazawwaj lamul amri ne, umarni yake ɗauka. Je ka yi aure. Kamar manzo Allah na kallon ka ne fa yanzu ya ce maka, wane, ya ce kana da kuɗi, kana ka iya kasuwanci, kana da sana'a, kana lafiyan ka kalau, je ka yi aure. Mun gane wannan ko? To wannan auren sai annabi ke cewa fa innahu aghaddu lil basar, shine abin da zai taimaka maka wurin rintsa idanunka. Idan ko mutum ya ƙi, to zai buɗe wa ko kansa kofan mai halaka. Mun gane nan, dan idansa ba zai iya tsayawa aure guda ba. So daga maganin rintsa idanu shine me? Kai aure. Shi yasa malamai suka ce daga cikin fa'idan aure shine mene? Kasr shahwa wa ghaddul basar. Shi ke karya maka sha'awa in kai aure, kalle kalle, sannan kuma leke leke, yawace yawace, duk zai taka maka birki. Yan uwa, mun gane wannan? Na daga cikin fa'idan da idan matashi ya aure yake samu shine tahsinul farj, shine yana me? Yana tsare masa farjinsa. Dan manzo Allah yake cewa fa innahu ahsan, fa innahu aghaddu lil basar, sai ce wa ahsan lil farj. Aure shi ke sa baka daman ka rintsa idanu, sannan kuma shi ke baka kariya daga mene? Afkawa cikin zina. Shine mana ahsan lil farj, shi ke tsare maka farjinka yin aure. Rashin yin auren kuwa yana iya buɗe wa mutum ƙofa, an gane, zuwa ga mene? Aukawa zuwa ga fasadi, shine zina. Rashin auren, musamman ma a wannan zamani da muke ciki na hanyoyi wasa'il zina, hanyoyi da suke kai matasa zuwa ga zina, wallahi ba su da iyaka. Ba sai ma mutum ya fita ba, ga sunan rututu. So daga menene zai toshe wa mutum kofan barna da zina, ya tsare masa farjinsa? Shine aure, shine aure. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am, Allah kuma ya taimaki matasan, musamman wanda ba su yi aure ba, Allah ya ba su ikon yi. Allah kuma ya hore, Allah ya yassare musu. Wa'anda kuma suke da auren, suke da matan, Allah Ubangiji ba su ikon riko. Allah ya buɗa ya yalwata ma kowane magidanci. Sannan fa'ida na gaba shine adamu dhuyu'ul fahisha. Aure yana takaita yaduwar alfasha a doron ƙasa. Idan aka ce matasa suna auratayya, matasa suna da iyali, matasa 'yan mata sun yi aure, to zaka ga barna da alfasha yana takaituwa. Amma idan ka ce matasa ba sa aure, suna kin aure, suna gudun aure, 'yan mata su ma babu ma'auratan, ko da suna son su yi auren babu mazan da za su aure su, to zaka ga hakan yana faɗaɗa barna, yana yawaita zinace-zinace, yana buɗe ƙofofin zinace, barna sai yawa. To idan zina yayi yawa, abubuwan da suke aukuwa a doron ƙasa suna da yawa. Idan zinace-zinace suke yawa a cikin al'umma, wallahi barna da ke aukuwa da bala'o'a da fitintunu suna da yawa. Kaɗan daga ciki akwai cututtuka. Idan ka ce matasa ba su damu da aure ba, 'yan mata suna son su yi auren, babu ma'auratan, ba mazan auren, to kuma kai ka san dole ne, kuma ga sha'awa. Ina fatan fahimta. Idan ba share masallaci ba dai kan me ke biyo ba? Sai sharan kasuwa. To in ba ya aure ba, gashi matashi zai waye gari, zai ci abinci, zai sha abin sha, an gane, zai kallace kallace, zai fita, za a haɗu, za a kalli juna, za a yi kaza, za a yi kaza. Ba mamaki ko a makaranta, ko a kasuwa, ko a mota, ko a ina fata wuraren da ake haɗuwa suna da yawa. Ballantana uwa uba ga mugun malami da ke hannun 'ya'yan mutane a yau, waya. Ko ta hanyar wannan mugun malamin waya a yau, ya kalli Google, ya kalli WhatsApp, ya kalli Facebook, ya shiga TikTok, ya yi Instagram, ya yi Twitter. Iyayen mene? Sada zumunta, iyayen yanan gizo, wanda wayannan su ne iyaye na yanan gizo a yau. Kana can kana ƙoƙarin ba ɗanka tarbiyya, a Facebook an lalata, a WhatsApp an riga an wargaza, a Twitter an riga an, a TikTok an riga an cinye mai imani. Yana can iyayen yanan gizo sun fika kuma iko da shi, saboda daɗewan da shi yake yi da su bai yi da kai, lokacin da yake ba su bai baka, abubuwan da yake samu a wurin wayannan iyayen yanan gizon kai bai samu a wurinka. Sannan kuma ga shedan, me yake gani zai faru? Ina fatan fahimta. Yana hannun shi, yana hannunta, ga waya hannun shi na matashi, ga waya hannun matashiya. To me yake tanan zai?
So daga babban maganin waraka na yaduwan barna shine auren, yan uwa. Kuma auren nan ba abin da yake hanawa wallahi. Dan mun gani a rayuwar yan farko, magabatanmu na ƙwarai da dama, sahabban manzon Allah, tabi'a tabi'a tabi'in, sun yi aure a farkon shekarunsu, ko bai hana su komai ba, bai hana su neman ilimi da samunsa ba, bai hana su kasuwanci da mallakan dukiya ba, bai hana su noma da kiwo da tara maɗuɗin dukiya ba, duk ba abin da ya hana su. To mu muke gani a yanzu in mun yi aure da wuri a zangon farko na ƙuruciyarmu, auren zai hana mu wani abu. Hasali ma wallahi auren shi ke tsare mana nagarta. Duk abin da muke so nagari, idan aka aura ma yaro mata, in aka ce matashi ya yi aure a zangon farkon rayuwarsa, a farkon tashin rayuwarsa, to wannan auren na zama masa security. Hatta karatu idan ana so ya yi, in aka yi masa aure wallahi zai karatu, nagartaccen karatu. Sabanin a ce matashi yana jami'a kuma ba mata, duk inda ya juya mata yake gani, kuma shi bai da matarsa. Wasu matan ma kawo mai kansu suke. Duk rashinka a jami'a sai ka samu wacce za ta tanka ka, ko baka da ko sisi. A kowace ma za ta zo ita za ta riƙa baka abin kashewa. Kawai dai a zama kawaye, a zama abokai. To ka saki yaro ya je jami'a, ga mata nan rututu, kuma shi bai da mata. Me kake tunani zai wakana? Eh, akuya ne a hannun kerkeci, me zai faru? ‘Yan uwa, ku bani amsa, me zai faru? So da kai mu dawo daga maganar rakiyar cewa ‘ya'yanmu sai sun yi kaza, sun mallaki kaza, sun mallaki kaza tukunna za a yi musu aure. In dai da dama, in da dama, to a yi wa yaro aure, wallahi shine zaman lafiya. Mu kalli irin abubuwan da suke faruwa a yanzu a rayuwar matasa sakamakon rashin aure. Hatta shi karatun da ake so yaro ya yi, wallahi rashin kamun kai, rashin rintsa idanu, an gane, ya hana matasan su yi karatu. Ba abin da suke yi sai harkan soyayya a makaranta. Da yawansu sai harkan soyayya, sai harkan kawance. Su daga mu yi ƙoƙari mu yi waiwaye a dan tafiya. Wallahi ba abin da zai gyara mu mu yanzu yan baya sai abin da ya gyara yan mene, yan farko. Mu daina kyamatan aure. Mu bincika mu ga rayuwar iyayenmu, yaushe suka yi aure, kuma a wani hali suka yi, a wani yanayi suka yi auren. Mu bincika mu gani. To amma mu yanzu buri ya yi mana yawa. Sai ga yaro yana tunanin sai ya zamo kaza, ya samu aiki iri kaza, sai ya mallaki kaza, ya gina gida kaza, yana da mota hawa, hawa iri kaza, matan ma sai ta kai matsayin kaza. ‘Yan uwa, haka ne ko ba haka ba? Kuma shi da Allah ba su yi alkawari sai ya samu kaza ɗin nan ba zai. Ina fatan fahimta. Kuma in Allah zai baka, ba kai kake sanya wa Allah sharaɗi da lokacin da zai baka ba, sai san da Allah ta'ala ya so, sai san da Allah ta'ala ya ga dama, sai san da Allah ta'ala ya nufa. So da ka almuhimmu ya zama na dai kana da wani sana'an yi, kana da wani abun yi. Mun gane wannan ko? Yawwa. Ko kuma kyautata niyyanka idan za ka yi, Allah ta'ala zai taimaka. Allah ya taimake mu. Sannan na daga cikin tagomashi da ake samu idan mutum ya aure shine i'fafun nafs. Aure tana daga cikin abin da take sanyawa rai kwanciyar hankali da nutsuwa. Shi yasa zaka ga matasan namu a yau galibi da yawa yawan su babu mene, babu nutsuwa. Ina fata fahimta, ba wai dan sun rasa ci ko sha ba ne. A akwai abin da ya kamata ya samun musu da nutsuwa ne da babu shi, shine me? Aure. Mun gane wannan. Duk yanda ake so ya nutsu ba zai nutsu ba. Duk yanda ake so ya kama kai ba zai kama kai ba. Duk yanda ake so ya yi nagarta ba zai yi nagartan ba. Saboda me? Akwai wani abun da ya rasa ne tare da shi, kuma wannan abun shi ke fuskansa, sha'awa. Sha'awan nan ke fuskansa. To menene abun da zai karya mai sha'awan? Shine a yi masa aure. A yi masa aure, ko kuma shi idan ya mallaki dukiyan ya yi aure, to zaka ga wannan salaha da nagartan ta dawo masa. Mun gane wannan ko? Sannan kuma wal bu'di anil haram. Yin aure shine abin da ke nisanta matasa da 'yan mata daga afkawa haramun.
Abu na gaba daga cikin fa'ida da tagomashi da ake samu idan an yi aure shine takwinul usratu salihah. Ta hanyar aure ne ake samun zurriya, ake samun ƴaƴa nagartattu. Ta hanyar mene? Aure. Sai an yi aure ake samun ƴaƴa nagartattu. In aka yi aure akan sunna, akan karantarwar manzon Allah da shirin manzon Allah, to wannan ke ba da dama a samu nagartattun ƴaƴa, sannan kuma al'umma ta yi nagarta. An gane? Al'umma ta yi mene? Al'umma ta yi nagarta. Sannan daga cikin tagomashin aure shine taksirun nasal. Ana samun yawan al'umma ne ta hanyar mene? Ta hanyar aure. Sannan kuma daga cikin tagomashi da ake samu cikin aure shine mene? Nailul ajr wa thawab. Akwai lada. Manzon Allah sallallahu ya ga wa sahabbai yake cewa fi bud'i ahadikum sadaqa. A cikin kwanciyan aure da ɗayan ku zai yi, za a bashi sadaka. Sai abin ya ba sahabbansa mamaki. Sai suke cewa ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawata fatakunu lahu fiha ajar? Ɗayan mu zai zake wa matarsa domin biyan buƙata, shi fa ya ji daɗi, kuma a riƙa bashi lada, a rubuta mai lada. Sai manzo Allah sai musu me? Sai musu wani abin da ke muqarana ko kiyasi. Sai yake cewa ara'aytum law wadaha fil haram fa hal alayhi wizr? Me kuke gani inda zai ɗauki farjin sai sanya a inda Allah ta'ala ya haramta masa, akwai zunubi a kansa? Sai suka gane. Sai sahabbai suka fahimci abin da annabi yake nufi cewa idan ɗayan ku yayi kwanciyan aure da matansa za a bashi lada. Ba kwanciyan aure ba, ko wasa kai da matanka ana baka lada. Murmushi idan kai wa matanka ana baka lada. Duk abin da kai wanda bai saba shari'a ba da matanka, kana samun lada a kansa. Aure kenan. Sabanin mutum ya je yayi a waje, zunubi zai samu. In uwa mun gane wannan ko? To bari mu takaita akan abin da ya shafi fa'idoji da tagomashin da mai aure yake samu. Sai mu yi magana a gurguje shi ma akan haƙoƙin mace akan mijinta. To malamai sun yi magana akan haƙoƙin mata akan miji, ko in ce haƙoƙan suna da yawa. Haƙoƙi ne kada dangi uku. Akwai haƙoƙin da ake ce masa huququl mushtarika bainahuma. Akwai haƙoƙi da miji da mata suke tarayya akai. Sannan akwai huququz zawj ala zawjati, haƙoƙin miji akan matansa. Malamai sun lissafta abubuwa sun kai kusan guda 15 da suka ce dole ne sai mace ta tsare wa mijinta don haƙoƙinsa ne a kanta. To amma tun da ba wayannan za mu yi magana kai ba, za mu taƙaita akan haƙoƙin mata akan miji, saboda shi ango ya sani fa, kuma ya yi ɗamaran tsare mata, kiyaye mata wayannan haƙoƙa, da ma mu masu auren gabaki ɗaya mu ƙara kiyayewa, da ma wayanda za su zo masu aure, an gane, nan gaba su ma su sani cewa fa idan suka yi aure akwai wasu haƙoƙa na matekunsu a kansu wanda wajibi ne su kiyaye su, su ba wa'annan matan nasu haƙoƙinsu. Abu na farko shine, malai yake cewa haƙƙi na farko akan da mace take da shi akan mijinta, kowace mace tana da wannan haƙƙi akan mijinta ya tsare mata, shine husnul ishra. Husnul ishra. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi zamantakewa da matanku da kyautatawa, ma'ana akan tsari na shari'a. Ku yi zamantakewa da matanku akan tsarin da Allah ta'ala ya tsara kuma yake so ya yarda da shi. Shine ma'anar wa ashiruhunna bil ma'ruf. Abin da ake nufi da husnul ishra shine kyakkyawan zamantakewa. Duk abin da ya dace da matanka to ka bata shi. Duk abin da kake so ka so mata. Duk abin da zai inganta mata rayuwa to ka kiyaye mata shi. Ka ajiye matan akan wasu matakai guda uku. Ka yi mata mu'amala ta fuskoki guda uku. Abu na farko shine ka ɗauke ta abokiya. Ka mai da matanka kamar ƙawarka ce. Idan ka ce mutum abokinka ne, ya kake mu'amala da shi? Kowannen ya sani. Za ka yi wasa da shi, za ka yi dariya da shi, za ka yi taimakekeniya a tsakaninku da, ina fatan fahimta. Yawwa. Sannan kuma ka ajiye ta a wani matsayi kamar ƙanuwarka ce wani lokutan, wasu lokutan. Idan ka ce mutum ƙaninka ne, ya kake masa mu'amala? Idan yayi ba daidai ba, za ka seta shi. Ina fatan fahimta. Saboda ka seta mata rayuwa. An gane wannan? Ka riƙa seta mata rayuwa. Sannan wasu lokutan ka ɗauke ta a matsayin yakka wacce take sama da kai. Ya kake mu'amala da wacce ta girme ka? Yayarka, za ka girmama ta. Ina fata mai kai ka ajiye ta da ƙarancin shekarunta, amma za ka girmama ta. Duk wannan fa an samo shi ne daga nassoshin Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka girmama matanka, za ka mutunta ta, Za ka koma ma wasu lokutan kana mata hidima. Ummuna Aisha take cewa manzon Allah sallan ya kasance yana mana hidima a cikin gidajenmu. Har ma wasu lokutan idan an tashi bacci, manzon Allah shine yake share shimfiɗa kuma ya gyara shimfiɗa. Aikin waye, na ƙasa ko na sama? To ya kamata a ce muna irin wannan a cikin gidajenmu. Ba kullun kai ne a sama ba. Manzon Allah yana hidima a gidansa. Manzon Allah sallan yakan ɗauki kayan matansa in ya samu matsala sai ya ɗinke ya gyara mata. Sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu lokutan yakan ɗauki kayan iyalansa ya ninke musu, ya gyara musu, ya aje. Wannan aikin waye a gida, na sama ko na ƙasa? To manzon Allah yakan sauko da kansa. To sai ka ajiye kanka a wannan matsayin, gidanka ke samun zaman lafiya. Ba kullun kai ne a sama ba, kai boss ne a gida. A'a, ina fata fahimta. Kai a'a, ba dama a gidanka kullun a ce kai ba dama. Ina fata fahimta, ba sauƙi. Kullun kai aluja ne, sai dai ka samu, sai dai a yi maka. Ba ka yi, ba ka tsina na komai, ba abin da kake tabukawa. A'a, dole ne ka ajiye kanka a wannan matsayi, wayannan mataki. Abu na biyu daga cikin haƙoƙin mata akan mijinta shine annafaqa. Dole ne ka ciyar da ita. Ka rabota da gidansu, nan ake ciyar da ita, nan take da haƙƙi a ci da ita, a tufatar da ita, a shayar da ita, sannan kuma a bata makwanci, matsuguni. To yanzu ka kawo ta wani, ka ɗauke ta daga wani, ka da ita. To wa'annan abubuwan da take samu a gidansu ya tashi daga haƙƙin mai kula da ita a gida ya dawo kanka. So da wajibi ne, ba zaɓi ba ne, ‘yan uwa musulmi. Wajibi ne namiji ya ciyar da matarsa. Kuma da wannan ne kake zamowa namiji ai, shi yasa aka kira ka namiji. Yana daga cikin wuraren da Allah ta'ala ya kira namiji namiji shine me? Tsare haƙƙin ciyar da iyali shi ke sawa ka zamo namiji. Amma duk mutumin da bai iya tsare haƙƙin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa na iyalinsa, bai kamata a sanya shi cikin jerin maza ba, cikin ayarin maza. Dan Allah a cire shi. Mun gane wannan? Idan ana neman maza, to wannan ko ya zo a ce a'a, koma je ka ɗaura zani. Duk mutumin da bai kulawa da ciyarwa na gidansa, idan aka kira maza, idan ya zo a ce a ban da kai, me yasa? A malam, je ka sa siket. Eh, to ai haka Allah ya ce a cikin suratul Nisa, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Me yasa? Sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum wa bima anfaqu min amwalihim. Yana daga cikin sharadin kenan ai. Allah ma da ya kira maza ya ce maza su ne sama da mata wurin matsayi da daraja. Amma Allah sai faɗi sharadin, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suke ciyar da matan na dukiyansu. To mutum yana da shi sai ya ƙi ya ciyar da matansa. Yanzu waye macen, waye namijin? Ina ku bani ansa. Na'am. Kuma ku kun san wannan abin yana faruwa, ƴan uwa musulmi, a zamantakewar mu a yanzu. Da yawa maza sun koma mata, mata sun koma. Za ku ga mata suke riƙe da gidaje, an ƙyale wa mata gidaje, ƴaƴa suna riƙe da su, sai ga mutum. Na'am. Na'am. Ina fatan yawa mun gane wannan. So da haka wallahi inda za mu buɗe aiki akan matsalar ciyarwa da shayarwa da tufatarwa, wallahi malam, ko akan shi kawai ya isa da dama wasu a kama hannunsa a ce kai, ba ma za ku yi aure ba. Wa'anda ma suke da shi a ce ma ku saka ku dawo da su, ku ba maza ba ne. So da ai nan ake gane. Ina fatan fahimta. Akwai wuraren da Allah ta'ala da kansa ya kira maza, amma fa sai ya ce fa ga abin da ya sa ka zama maza. Kamar masallaci, duk mutumin da ke zuwa masallaci, in kana neman namiji to yana ciki. Duk mutumin da ke haƙuri ya zo sallah, musamman sallan asubahi da isha, ana yi da shi a jami'i, to wannan namiji ne. An gane? Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkar fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bi guduwi wal asal. An gane su waye? Allah sai ce rijalun, sai ce rijalun, mazaje ke wannan aikin. A zo a yi sallah a ɗakin Allah cikin jami'i, Allah sai ce aikin mazaje ne. Idan kaga mutum ana sallah da shi, to maza namiji ne wallahi. Ina fatan fahimta, ya fi ƙarfin shaidan ne. To haka ma da Allah ta'ala ke cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Su waye rijalun? Masu ciyarwa, annafaqa, waɗanda suke ƙoƙarin ciyar da matansu, ba sa rowa, ba sa ƙoro. To waɗannan su ne da su Allah ta'ala yake nufi. ‘Yan uwa, mun gane wannan ko? Su Allah ta'ala yake nufi a cikin wannan aya mai albarka.
To don haka duk mutumin da bai da himma, bai da ƙoƙari wurin ciyar da matarsa, to wannan ya ma daina sanya kansa cikin mazaje. Sannan ciyar wannan wajibi ne, ba zaɓi ba, kuma haƙƙi ne na mata akan miji. Sannan daga cikin abin da zan ƙara akan al'amarin ciyarwa, wallahi sahabban manzon Allah sallallahu sun kasance suna yin wani abu, sukan ƙarfafa matansu. Ku bibiyi tarihin sahabban manzon Allah ku ji, za ku ga sukan ƙarfafa matansu, sukan yi wa matansu alheri, sannan kuma sukan ba matansu dama na yin sana'o'i a cikin gida don mallakan kuɗi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, har matan manzon Allah sallallahu, daga cikinsu akwai wanda suke sana'o'i, sukan mallaki kuɗi. To yan uwa musulmi, mu daina yi wa matan mu bakin ciki da ruwa. Wallahi mu gyara wannan, ba tafarkin magabatan mu ba ne. Wallahi mu taimaka wa matan mu, yi empowering matan mu su koyi sana'a, su iya sana'a. Abun mu yake dawo mawa. Yau kai ne, gobe ba mai ba. Yau in aka ce matanka ta iya wani sana'a, wallahi ko kuɗi ka bari ta gada, wallahi ba sa lalacewa da izinin Allah. Ina fatan fahimta. Idan ma ka batta babu ko sisi, da izinin Allah ‘ya'yanka ba za su tagayyara ba. Abin da kake yi na biyan kuɗin makarantar nan, da izinin Allah sai Allah ya taimake ta akan abin da ka batta akai ta koya na wani sana'a ko wani ɗan kasuwanci. Su da ya kamata mu yi hankalci wani abu, alkhairin abun da fa'idan mu yake dawo mawa. Dan yan uwa, barin gaya muku wani abu ku sani. Yau idan aka ce babu mutum fa, galibi wallahi yan uwa dangin mazaje ba damuwa suke da kulawa da al'amarin 'ya'yan 'yan uwansu ba in babu su. Sai in, kamar yadda malam ya ce, sai in har an ce yau ka bar wani dukiya, maɗuɗin dukiya, to a wannan sa'ilin za su zo, an gane, suna safa da marwa. Kuma manufar da ke kawo su gidan ba wai jibintan 'ya'yan ba ne da kula da tarbiyyansu da nagarta da salahansu, a'a, dukiyan da ka bari ne. Dukiyan nan suna kwashe shi, suna cinye shi, to maganar 'ya'yanka babu. Ko suna halaka dukiyan, maganar 'ya'yan, tarbiyyar 'ya'yanka babu, ilimin 'ya'yanka babu, nagartar 'ya'yanka babu, ba shi ke gabansu ba. Amma waɗanda suke tsayawa tsayin daka akan su tabbata cewa rayuwar 'ya'yanka yayi nagarta, ya inganta, su ne iyayensu mata. To mu kuma abin da ba ma ganewa, sai mu riƙe wa matanmu baƙin ciki su zama wani abu. Su ne in sun zama wani abu, 'ya'yanmu sun zama. Su ne idan muka gina su, 'ya'yanmu sun ginu. 'Yan uwa, mu dawo rakiya daga tunani, an gane, gurɓataccen tunanin cewa a ai mata in aka daga musu kafa suka yi kuɗi, rena mazaje suke. Wannan kusuri ne, wallahi ba tunani ba ne mai kyau. In ma baka daga mata kafan ba ma, in mai renin ce za ta rena ka. Ina fatan fahimta. Yawwa, in mai rena mijin ne dai za ta rena ka. So da ka kalli alkhairi da fa'idan da ke cikin ka yi empowering matanka bayan ka ciyar da ita, ka kuma nuna mata wani sana'a, ka ba ta jari, ka ba ta dukiya ta juya shi. Ina fatan fahimta. Kuma bari in gaya muku wani sirrin da ke cikin wannan. Fa'idan da ke cikin wannan shine yana ƙara wa gida zaman lafiya, yana kuma ƙara wa gida garkuwa. Wallahi mace, in dai macen arziki ce, ‘yar mutunci, mai kirki, wacce ta san ya kamata, idan har miji ya ɗaga mata kafa tana sana'a, to akwai abubuwa da yawa da za ta tare wa mijin bai ma san ana yi ba. Wallahi mata masu sana'a za ga akwai abubuwa da dama da suke tarewa, bango ne. Akwai abubuwa da suke tarewa, ko a makaranta, ko a hidiman gida, ko a cefananka, akwai abubuwa da za su yi ta gudana kai baka ma sani ba. Suna da yawa. Wani ma yakan manta cewa ana siyan magi, ko wani ma yakan manta cewa ana siyan ashana. Wai ya ake ne baki tambaya na kuɗin ashana? Ai dan wannan sana'an da take yi, an gane, dan kasuwancin nan da take yi, an gane, ya tare maka harkan ashana. Dan wannan kuɗin da take juyawa ya tare maka maganan magi, sai ga ba maka maganan magi, ba a tambayan ka omo, ba a tambayan ka kuɗin tara na yara da sauransu. Albarkacin me? Wannan dan sana'an da take da abin da take juya. Yan uwa, mun gane wannan ko? Kai ma sai ka ga fa'idan a account ɗinka, sai ka kasa gane, a ai da can fa ga budget ɗina a gidana, nakan ware kaza a wata, to amma yanzu nakan samu raran kaza, albarkacin wancan sana'an da matanka ke yi ne. To tun fa kana raye kenan ga amfaninsa. To in aka ce baka fa, ran da babu ka, babu kai.
Zai ci gaba da amfanar da ‘yan uwa. Mun gane wannan? To wannan ina ba mu shawara ne kuma ina mana nasiha. Bayan mun ciyar da matanmu, wallahi yana da kyau mu taimaka musu, mu koya musu wani sana'a. ‘Yan uwa, mun gane wannan? Allah ta'ala ya taimake mu. Sai abu na gaba daga cikin haƙƙin mata akan mijinta shine ta'limuha umur diniha. Ilmantar da mace dangane da addininta shi ma wajibi ne. Dan Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah na cewa ya ku masu imani, ku tsare kawukanku da kuma iyalanku daga shiga wuta. To ta yaya mutum zai tsare kansa daga shiga wuta? Shine ya san addinin Allah ya kuma bautata wa Allah, ya san Allah ya bautata wa Allah, ya san Allah ya kiyaye Allah. To haka ita ma matanka wajibi ne ka sanar da ita Allah, wajibi ne ka karantar da ita addini. Idan ya zama da kai baka da ilimin addinin ko baka da lokaci, to wajibi ne ka neman mata inda za ta koyi addini, inda za a karantar da ita addini. Ba zaɓi ba ne shi ba. So da yana daga cikin kurakuran da muke yi, sai mu auri mata kawai mu ci gaba da mu'amalan aure da su, amma ba mu damu da al'amarin addinin su ba. Wannan kuskure ne, wallahi kuskure ne babba. Kuma wai muna son matan su zama masu nagarta, muna son matan su zama masu biyayya, muna son matan su zama masu kirki, muna son matan su zama na ƙwarai, amma ba su da alaka da ilimin addini, ba su da alaka da karatun addini. To me zai gyara su? Babu. Abin da ke gyarawan kenan shine ilimin addini. Abin da ke ba su tarbiyya su zamo nagari shine ilimin. Kuma muna son matan nan su tarbiyyantar mana da 'ya'ya tarbiyya islamiyya, amma kuma ba su yi islamiyyan ba. Faqidu she, wanda bai da abu zai ba da ne? Suna ka ba zaɓi ba ne. Ta'alimuha umur diniha, ka karantar da ita addini haƙƙinta ne. Abu na huɗu shine at-talattufu bizawja. Wajibi ne miji ya zama yana tausasawa matansa. Mace 'yar tausasawa ce, 'yar lele ce. An gane? Saɓanin irin mu'amalan da muke yi da su a yau. An yi aure sai ka ga mace ma tun tana cin amarci ma ake yi wani yake ake cakusawa da ita. Ina fatan fahimta. Tun ana cikin amarcin wace ma take abin nan, ake gasa mata magana, wata ma ba mamaki har a koda mata mari. To wannan kuskure ne babban uwa musulmi. Dan Allah, ba a gasa wa mace magana. Abin da ake so a gasa mata taraba ne. An gane wannan? Kar ka gasa mata magana, ka gasa mata taraba, ka zo mata da gasasshen taraba. Eh, gashin maganan ka aje shi a waje, in ka shigo gida zo mata da gasasshen taraba ne. Kuma in ka zo ma da shi, ka roƙe ta ma ta ci ne. An gane? Yawwa, ka siyo kwan ka dafa kuma ka roƙe ta ta ci. Haka take. Ina fatan fahimta. Yawwa, kuma kai da kake wannan ba ka aikin banza kake ba fa. Ba aikin banza kake ba, za ka samu lada. Allah ta'ala zai baka lada. Kuma a cikin yin hakan ne za ka samu biyan bukatanka. Shi yasa manzo Allah yake cewa kada ɗayanku ya bigi matarsa da rana, sannan kuma ya lallabo ya zo mata da daddare yana neman ya biya buƙata. Kaga ai bai kyautu ba. Ya jibge ta da rana kuma da daddare ya zo ya lallabo yana mata dan murya.
Malam, da'a ce wannan ko rashin kunya?
Eh?
Da'a ce ko rashin kunya?
Har bariki ne. Ina fata fahimta. Yawa, ai sai dan bariki. Saboda haka yan uwa mu kiyaye wannan don Allah. At-talattufu bizawja, mu san cewa mace ita yar tausasawa ce, yar lalasawa ce, hukuma ne. Sai da mene? Sai da lalashi. Yan uwa, mun gane wannan ko? Saboda haka a riƙa tausasawa mata don Allah, a daina wulaƙanta su, sannan kuma a daina kausasa musu. Sai abu na biyar daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, an yusmira ma'a zawjatihi wa yuhaddithaha wa yastami ilaiha. Ana son mutum ya zamana yana da lokacin da yake warewa matansa, musamman da daddare. Shine al-tasmir as-samar. Ya zama akwai kana samun lokacinta da daddare, kuna zama da ita, kuna tattaunawa, kuna fira da ita, kana ɗebe mata kewa, saboda ba ta da wanda zai mata wannan in ba kai ba. Yana daga cikin hakkin mace. Ba wai mutum ya yi aure ba amma kuma sai ya koma shine daga wannan majalisar zuwa wancan majalisar, sai bayan ta yi bacci tukunna zai je ya same ta. Ba maki in ta yi baccin ma shi ya je ya sha kwayansa, ya sha maganinsa, sai zai ce wance tashi da Allah tashi. Zai to ta tashi ta yi mame. Ina fata fahimta. Shi bai da lokacin ta sai san da bukatan shi ya taso. Kuma ta ya je tana bacci, tana da wuta, ta yi aiki, ta girmai girki, ta yi mai wanki, ta yi mai kaza, wance tashi 12n dare, ƙarfe 1n dare. A matanmu suna da haƙƙi, an gane, na lokutanmu musamman da daddare, mu riƙa ba su wannan lokutan nasu da kuma haƙoƙinsu. Abu na shida daga cikin haƙƙin mata akan miji shine an yagudda tarafu an ba'di akhta'iha. Ana son miji ya zamana Yana ɗauke kai daga wasu ƙananan kurakurai na mace, matuƙar wannan kuskuren da za ta yi bai shafi wato shari'ar Allah ba, bai taɓa wani na haƙƙin Allah ko shari'ar Allah ba, in dai shi ne taimawa, to ya riƙa kau da kai. An gane, ba komai ba ne sai ka yi magana, ba komai ba ne sai ka yi faɗa, ba komai ba ne sai ka tanka. Wasu abubuwan sai ka kau da kai. An gane, yau da gobe akwai abin da ma in an maka in ka kau da kai, an gane, in har mai riska ce, mai hankali ce, mai tunani, tana ganewa, ba za ta koma ba. In ta gane cewa kai, ai abin da ta yi maka bai dace ba, ai abu ne da bai kyautu ba, a'a baka so, ba za ta dawo ba. Amma in kai duk abin da aka yi maka sai ka tanka, to mata, akwai matan da suna son irin wayannan abubuwan. Shikenan sai ta mai da kai abin cakulkuli, abin da dai baka son nan shi za a riƙe ma. Da ka shigo sai abin da kana sallama, abin da za a fuskance ka da shi ne abin nan da baka so, tunda kai baka kau da kai, baka da kawaici. Ina fata an gane wannan. To in mu lura da wannan. Sannan kuma abu na bakwai daga cikin haƙoƙin mata kan miji shine kar ya riƙa cutar da ita ta hanyar mai dukanta ko zaginta. Ba a dukan mace kuma ba a zaginta, sai idan har lalura ya yi kira zuwa ga hakan. Shi duka nake nufi, tunda akwai inda Allah ta'ala ya ce a ɗan taɓa su. An gane, sai idan har gyara, wa'azi, duk abin da za a yi, duk hanyar da aka bi, to shine mataki dai na ƙarshe. Sannan shi ma fa yana da sharaɗa. In gane, in za a yin akwai sharuɗan duka. An gane wannan ko? Saboda ka Malam Mudi, ba wai dan an ce a'a ka ɗan jibge ta, in ta ƙiji a ɗan taɓa ta, an bar maka ƙofan a buɗe ba ne. An gane, ka dunkule hannu kai ta a. An gane, shi ma yana da sharuɗa. Malamai sun yi bayanin yadda ake ɗan duka na ladatarwa. Sannan idan abin da ta yin, an gane, ya kau ko ta tuba ta gyara, to kar kuma a ci gaba da. An gane, akwai ladabtarwa na duka, amma shine mataki na ƙarshe. Kar mutum ya maida duka shine ajanda a gidansa, wannan yana rusa gida. Sannan zagi shine ajanda a gidansa, shi ma wannan yana watsa gida. Ba a duka, ba a kuma son yawan zagi ko kuma muzanta mace. An gane, mutum ya kalli wani abu na halittanta sai ya zage ta da shi, shi ma wannan ba a so. Mun gane wannan. Sai abu na takwas daga cikin haƙoƙin mata akan miji shine kar ya ƙaurace mata. Da ɗai ba a son ka guji matanka ko ka ƙaurace mata. Sannan idan har ya kama za ka ƙaurace mata, sai ka ƙaurace, to kar ka bar gidan. Idan wanda ne ka ƙaurace daga mu'amala da ita saboda kana son ta gyara wani kuskure da take yi ne, amma ban da ƙaurace mata daga gida. Mun gane wannan. Abu na tara daga cikin haƙoƙin mace akan mijinta, an yu'iffaha, shine ka riƙa ɗebe mata kewa, kana biya mata buƙata, ka tabbatar da cewa zamantakewan da take yi da kai kana gamsar da ita, saboda gamsar da ita shi zai sa ta cire idanunta daga dukkan wani ɗa namiji, don haƙƙinta ne sai ka bata, ka riƙa gamsar da ita. Ina fata mun gane wannan. Dan in ba ta gamsuwa da kai, to ba mamaki kai da kanka zaka buɗe mata ƙofa ta je tana mene, tana kalle kalle. Ina fata an fahimta. Zaka buɗe mata ƙofan kalle kalle ko neme neme, to kaga kai ka sanya ta me cikin halaka. To dole ne kowane namiji ya zama yana gamsar da matansa, kuma ka tabbatar da cewa kana gamsar da ita a cikin zamantakewa. Dole ne, ba zaɓi ba ne. Sannan abu na 10 da zan tsaya a kai, ba wai dan shi kenan ba, akwai wasu haƙoƙan saura, amma zan tsaya kan wannan na 10 da nuna min lokaci yayi, shine ka riƙe mata kwalliya. Yanda kake so ka yi ma kwalliya, to dole ne sai kai ma kana mata kwalliya. An gane wannan ko? An ya tazayyana laha kama ta tazayyana la. Dole ne miji ya riƙe wa matansa kwalliya, ka riƙa sa kaya mai kyau. In so samu ne ma ka wai ke wani me kike son miji ya riƙa sa miki, me kike so ki riƙa gani a jikin namiji? Ce a ai ni ina son kubi, sai ka ɗauko kubi sai ka sa. To kalle ni na yi, to ɗauke ni hoto. Haka ake yi ai. Ba wai kai kullun a'a ta sa maka abin da kake so ba, amma kai baka damu da, saboda ita ma abin da kake ɗauke da shi tana ɗauke da shi. Akwai abin da ranta yake so a tare da namiji. So da haka in cewa ma ta yi ai ni ba abin da nake so in gani a tare da namiji sai singileti, to ko babban riga da akramakallahu, eh sai ka zauna da singileti. To ya na yi? Eh, a gida kuke ai. Eh, ai ina son in ga namiji cikin singileti, ni singileti na abun nan, to sai ka cire, sai ka zo ka zauna mata da singileti, har kuma sai ta gamsu. To ya yayi ganin ya ishe ki? Ta ce a'a. Wallahi an yi haka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ana haka gidan manzon Allah. Matansa za ta zo ta ɗare bayansa, sai ya ƙyale ta. Bayan kawai take so ta ɗare, ta zauna a bayansa, sai ta zauna, sai ya ƙyale ta, ci gaba da. Sai ya tambaye ta, kin gaji? Sai ta ce a'a, ban gaji ba.
Ummuna Aisha suna wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta ɗare bayansa, sai ya tambaye ta, "Kin gaji?" Har sai ta gaji da kanta, sai ta ce, "Wallahi tuntuni tuntuni na gaji da zama a bayan, kawai ina son nuna ma sauran mata matsayina ne kawai." Kuma hakan suke. So da haka in tana son abu, ƙyale ta ta yi, tana son ta gane matsayinta ne a wurinka. So da haka idan ta zo ta ce ma, "Ai wane, samun hullan ustazai," ko baka da shi, je kasuwa nemo nan nan kwanan Cancange, kana zuwa zaka da irin an gane taɓa ni ka ji hadisin nan, sai ka sa mata. Eh, ina son in ga wannan hullan, taɓa ni ka ji hadisi akan. So da ka ni ka nemo shi ka sai ka nemo ka sa. Yan uwa, mun gane wannan? Nemo hula, taɓa ni ka ga hadisi, sa mata inda shi take so. In ka sa yau, gobe sai ce, "To wanne kuma kike so?" Su ce, "Gobe da abin da ka gana ma ka sa, na gani ya ishe ni." Haka kai ma ai kakan siyo kaya ne don ta sa maka, ka samu mene? Farin ciki a ranka, ka samu gamsuwa. Ita ma shi yasa Allah ta'ala yake cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Abinda ake nema a wurin su, su ma a ba su. Haka Allah ya ce. Idan kana neman farin ciki, to su ma sanya musu farin ciki. Idan kana son ka gansu da kwalliya, haka su ma suna son su ga kwalliyarka. Yadda kake so ka ga kwalliyarsu, haka suke so. Idan kana son ko da yaushe ka ga matanka tana kanshi, ita ma tana son ta riƙa samun ka cikin kanshi. Ba wai kai kawai yanda ka dawo gona, ka dawo lambu, ka dawo kasuwa, ka dawo daga wurin fawa, kawai sai ka zo ka kwanta mata kana karna nama. Ita kuma ta yi wanka, ta sa turare, kai kuma ka zo ka kwanta mata kana karnan nama, ba ruwanka. Ka zo ka an yi magana ka ce, "A kai, gidana ne fa, yanda na ga dama zan zauna a gidana." Ina fata mun gane wannan. Ai abin da ake so su ma a ba su a wurinsu, su ma a ba su. Haka Allah ce, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da namiji yake so ya gani tare da mace, to ita ma fa tana da wannan ra'ayin, tana son irin wannan abun ta gani tare da namiji, to ita ma a riƙa kula mata. Abdullahi da ba sai ke cewa haka nan kawai wani lokaci zan yi wanka, sai in caɓa kwalliya, in sa turare, sai in zauna a gaban matana. Sahabin annabi ne ba, sallallahu alaihi wasallam, sai ya caɓa kwalliya, sai ya zauna kawai, yana son ta kalle shi, ita ma ta samu. Yan uwa, mun gane wannan ko? To za mu takaita ka saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗa da Allah ta'ala ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Wannan aure da za a yi, Allah sa a kulla alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya ba da a zaman lafiya, Allah kuma ya ba su arziki mai albarka, ya ba su zuriya tayyiba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ango Muhammad Salih, dukkan abin da za a faɗa ka riga ka ji. Wanda yake da mata shi ma sai ya ɗabbaƙa shi. In da ba ma yi, to yanzu mi mun ji. Abu ɗaya da zan yi magana da shi cikin ayan da malam ya kawo, na ɗan ɗauki abu ɗaya da kuma hadisai. Malam ya kawo min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Mene Allah yake nufi? Litaskunu ilaiha. Idan zan natsu zuwa ga matana, in samu natsuwa, in samu jin daɗi don kallonta, me ya kamata na yi? Mu ɗauki abubuwa na ƙarshe da malam ya kawo, haƙƙin mata akan miji. Kai ka duba, kai makanka na nazari, shin ka shigo gida da ƙazanta, ba ka yi tsafta ba, akwai burgewa? Babu burgewa. Shin in matar ƙazama ce, akwai burgewa? Duka malam ya jero haƙoƙin mata akan mazaje. Abu ɗaya ya sa muka ɗauki wannan maudu'in. Mazaje da yawa mun koma, me zan ce, mun koma kaman wasu garori ko yana can gado yana bacci, tana gida tana waje tana ɗiban ruwa ƙarfe 4n dare, ƙarfe 3 a rashin wutan nan, kuma ka ce kana so ka natsu zuwa gare ta, kallo ka kalle ta da kyau. Shine dole za ka kalli mai tallan yalo, mai tallan awara, ta burge ka. Kuma ta gidan kai baka ɗauke mata wasu haƙƙi ba Nata na ɗibo ruwa, na rarrashinta, na tausaya mata. Malam ya magana da ka gasa mata magana, a ɗauko Taraba a gashe, in ma ya ma nisa ga gurin kanya, ko ba haka ba? Ka zauna da ita kana mata dariya, "Haba Habibati, zauna mana mu ci." Ɗauka ka sa mata a baki. Duk ka manta da a waje kana neman kaɗan tsotsi bakinta da sweet, amma yanzu a gida ka mance wannan rarrashin nata. Shin me ta maka? Kai fa ka mai da ita doluwa. Ita mace 'yan rarrashi ce, mace 'yar janyowa ce. Yau ka yi wanka za ka fita, sai ka sa hulan nan, sai ta ce, "A'a, baban Muhammad, ba ta matching ba." Sai ta ɗan gyara maka. "Baban Muhammad, singiletin ta fito," sai ta ɗan tura ma. Duk ba tana ma ne don ta kintsa ka, ko ba haka ba? To saboda haka Manzon Allah yake cewa mumini bai kuɓuta ba fiye da ya sami imra'atin saliha idza nazartaha farrajta. Mumini bai kuɓuta ba fiye da ya samu mata ta gari, idan ya kalle ta sai ta faranta mishi rai. Yau Malam Salis ya dan dawo daga ƙauye wajen sana'an shi, yana kallon Malama Habiba sai ta dan kaɗa mai ido. Zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Ya ɗan fita ya siyo mata rufaida, sai ya ga ta canza tafiya. Akwai jin daɗi ko babu? Ya tafi kasuwa sai ya ga an mai kitso. Ita mace in ta kitso ma har haka take ɗan maka dan dai ka ɗan taya. In ka ƙi sai ta ce ai tawa mutum abin nan ya ƙi, hatta ta ɗan ma shagube. Saboda haka ‘yan uwa matasa, a riƙe wannan wa'azi da malam ya kawo mana. Sai abu na gaba, matasa, wallahi a tashi tsaye. Malam ya wata magana, na riƙe kuma maganan nan tun a marigayi Sheikh Jafar, ce in kaga mutum yana sakin layi, yana ɗan yin abu na timbele, to akwai rashin aure. Ƙila shekarun sun ja ba kuma auren, dole ya ringa kwaɓa. Saboda haka ba zan cika mu da magana ba, lokaci ya ja, lokaci ya ƙure. Malam Muhammad Salis, wannan abu da aka yi, ka yi ƙoƙarin ɗaukan dukkan bayanan da malam ya kawo maka. Kuma wannan ɗaya daga cikin ɗalibai ne da muke karatu da su, zai yi aure, ya nemi ai mai muhadara, aka kuma shirya muhadaran. Ta yi daɗi ko ba ta yi ba? Eh, kuma ita ce muhadaran mu ta farko a wannan gidan mai mai albarka ana aure, kuma ba ita ce ta ƙarshe ba. Akwai kuma ta malam, ita ma za ta zo in malam zai yi ta uku, na'ibi in zai yi ta uku, akwai tashi muhadaran. An gane? Insha Allah. Wanda yake da ɗaya bai ƙoƙari ya ƙara, ladan ma zai ƙara insha Allah. Zan miƙa sifika zuwa ga Malam Imam Abubakar, Imam Abubakar Musa Sunna, ya mana addu'a kuma ya ɗan tofa wani abu albarka akan auren ango insha Allah. Allah ya mana jagora. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, sunan da na fi shahara da shi shine Sunna Kemis, amma asalin sunana Muhammadu Musa Aliyu Daddarawa, Kano State. Muhammadu Musa Aliyu Daddarawa, Sunna Kemis. To, shi wannan lakabi na Sunna Kemis, ainihin kemis ne kamar yadda sunan ya nuna, kuma kemis ɗin zuwa ne na tadda shi, sai sunan ya bi ni. Kemis suka kafa, suka sa mai suna Sunna Kemis 1989 a unguwanmu na rayi. Na zata da komai zamana a wurin, sai sunan ya bi ni. To kun ji, ba ni ne sunan ba, Ba ne ko sunan wannan kemis ne ya bai wannan sunan da na zauna cikin wai bini. To saboda haka nan ainihin alhamdulillahi, Malam Ismail, na'am, Malam Ibrahim Saleh ya riga ya ainihin wato yi mana duk abin da muke buƙata. Don a wannan sashe na aure, Malam ya ɗauko daga tushe. Alhamdulillahi, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ainihin himma. Tun daga shi a fuska da saura, ba irinmu ba ne wanda ainihin saura kaɗan. Don haka Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ƙoƙari na taimaka ma wannan, da taimaka mana mu da tsofaffin da ainihin wato matasan. Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na manta baka ko namba da zan baka na WhatsApp. Wanda yake son audio sai ya ce masallacin Gidan Mai gashi.
To, Malam Muktar wanda ya mana video coverage, wanda yake son audio, ga namban WhatsApp nan zan faɗa: 080 63 23 0578. Masallacin Gidan Mai, 080 63 23 0578. Ango shi ma ya ɗauka don ya danna wa amarya ta ji. In mutum ya sallama ta WhatsApp sai ya ce masallacin Gidan Mai, sai a turo mishi insha Allah. Wannan kuma aure, na manta malam ban ce mai a Kano za a ɗaura ba gobe. Muna fatan Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Tun da farko Malam Ismail Sale ya shimfiɗa addu'a har a Gidan Mai, har a unguwa, har a kowa da kowa. Ya yi jam'i. Wannan abin na mana daɗi, kuma kullum addu'an da muke kenan, unguwar ma ta sami tagomashi na Gidan Mai. 'Yan unguwar ma sai sun nemi a musu muhadara in za a yi aure. Insha Allah an kusa daina kiɗa, an kusa daina zuwa reception da hall hall, in Allah ya so yadda. Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.